Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na yi wani bidiyo wanda shi zan maimaita yanzu. Wancan bidiyon ashe baya nunawa, ban kula ba. Kasancewar na yi shi a cikin Trust Wallet ne, hakan ya sa baya nunawa. So ayi haƙuri don Allah a gafarce ni, amma zan maimaita shi a cikin da ba a wani guri da ba Binance ba, ta inda za mu samu damar yin ganin abubuwan da ke tafiya a ciki. So da farko abin da za mu yi magana a kai shine BNB Jet, wanda kamar yadda na faɗa cewa duk wani BNB ka da ka taɓa rasawa a cikin kasuwancinka na crypto zai iya dawowa a cikin wannan website ɗin. Komai zai dawo amma idan kai ka so. So wannan website ɗin gaskiya website ne mai kyau wanda Binance ne suka ƙirƙire shi. Ga shi nan, kun san kuma kayan Binance yanda suke da inganci in sha Allah. So da farko BNB Jet waje ne da za ka sanya Smart Chain, wanda idan ka tashi za ka tura Smart Chain zuwa Trust Wallet ɗinka. Bayan ka tura zuwa Trust Wallet, sa'an nan kuma za ka shigo wannan website ɗin, za ka ɗauki link ɗin da zan ajiye ma a description ko a Telegram group. Ka sanya shi a DApp ɗinka. Da ka sanya shi a DApp ka shiga, zai yi connecting. Idan na sanya shi a DApp yanzu na nuna muku, ba zai nuna ba. So amma na san za ku iya sanyawa a DApp. Da ka ɗauki link ɗin, za ka je DApp ɗinka, sai ka yi pasting ɗin shi, sai ka yi searching. Idan kuma kana da iPhone ne, za ka iya amfani da SafePal ko kuma Coinbase. So wannan channel ɗin idan ya connecting maka, yana connecting, ga shi nan inda za ka ga alamun yayi connecting. Za ka ga alamun cewa yayi connecting a nan. So in kuka lura nan, ga shi nan, ga alaman contract address a nan, shine yake nuna cewa yayi connecting. So idan yayi connecting, za ka zo ka duba, ga shi nan abin da ke ciki. BNB da aka investing a cikin wannan channel ɗin ya kai BNB guda 171. Kaga miliyoyin kuɗi ne. So kuma ga shi nan, nan kuma wannan 15.2094 ɗin nan da kuke gani, abin da mutane suka samu ne a ƙarƙashin referring. Idan ka yi referring ɗin mutane, abin da aka ke samu to shine aka tattara a nan. So idan ka zo bayan ka riga ka tura Smart Chain ɗinka cikin Trust Wallet kana da shi, so in ka zo ga inda za ka yi investing nan. Idan ka yi zo za ka iya saita adadin abin da kake so. Minimum shine 0.01 za ka iya sawa. Sa'annan kuma ƙarancin kwanakin da za ka yi investing shine 7 days. Ga shi nan 7 days. So za ka iya ƙarawa 10 days, 20 days har izuwa 30 days shine maximum. Ta inda idan ka kai shi 30 days, ga abin da za ka samu. Za ka samu BNB da ya kai 0.234. Wannan shine abin da za ka samu in 30 days. Kuma daɗin daɗawa shine a kullum za ka iya withdrawing riban da kake samu. A kullum za ka iya withdrawing. Kamar yadda ka shiga DApp ka yi investing, haka kuma in ka je withdrawing nan DApp ɗin za ka je ka yi withdrawing. So wannan shine. Idan kuma kana da BNB guda, abin da ya kai BNB ɗaya, ka ce za ka investing. So in 30 days ka duba abin da za ka samu. Wow! Wow! Za ka samu 2.34 BNB, 2.34 BNB. Yanzu 2.34 BNB, kaga ka samu riban bayan naka guda ɗaya da ka sa, ka samu riban 1.34 BNB. Ba ƙaramin kuɗi ba ne. Wannan 34 ɗin kawai ya kai, ya fi $200. So ballantana kuma ga wani BNB guda ɗaya. So wannan shine duk wani BNB kamar yadda na gaya ma da ka taɓa rasawa, kana zuwa nan ka investing duka za ka iya dawowa da shi. Ka gani? Ka sanya BNB ɗaya, in 30 days ka cire BNB biyu har da ɗigo 34. So kuma a kullum za ka iya withdrawing kamar yadda nake faɗa maka. Idan adadin withdrawing ɗinka ka ga ya kai wanda za ka iya cirewa, za ka iya cirewa a kullum. So wannan shine yadda za ka yi investing. In kuma duka abin da ke cikin Trust Wallet ɗinka misali kake so ka tura, za ka iya zuwa nan max ɗin nan, gashi nan, da ka taɓa max Duk abin da ke cikin Trust Wallet ɗinka zai shigo nan. Da ka zo ka gama saita abin da za ka saita, ka tabbatar nan ka saita kwanakin da za ka yi da zai yi kafin ka samu ka cire dukkanin abin da ke ciki. Nan kuma ka tabbatar ka saita adadin abin da kake buƙata ka investing. 0.01 shine minimum abin da za ka iya investing. So kuma kwanaki daga 7 days ne zuwa 30 days. So da ka gama sai ka zo nan ka taɓa invest. Gashi nan invest. Idan ka zo ka taɓa kawai shi kenan zai yi. So no enough BNB suka nuna. So bayan ka gama saitawa, za ka zo nan ƙasa. Gashi nan za ka ɗauki referring ɗinka, amma ka tabbatar ba za su baka wannan referring code ɗin ba har sai ka taɓa yin investing. Da ka investing yanzu idan ka buɗe za ka ga ba referring code. Amma da ka investing ko na 0.01 kai, za su baka wannan referring code ɗin. So yan idan ka zo ka duba nan za ka ga total invest, ga ɗan abin da na investing shine 0.2708, abin da na investing kenan. So nan kuma ga adadin riban da nake da shi wanda ban yi withdrawing ba shine 0.064, wanda ban yi withdrawing ba kenan. Nan kuma ga adadin abin da na yi withdrawing shine 0.0305, abin da na yi withdrawing kenan. Wannan kuma adadin abin da ban yi withdrawing ba kenan. Yanzu haka yana nan cikin wallet ɗina. Ina danna withdrawing zai tafi. Amma abin da ya sa ba zan danna withdrawing ba saboda a nan ba a cikin DApp ba ne nake nuna wannan, a cikin asalin main website ɗinsu ne. Idan na je cikin DApp ba zai nuna ba saboda tsaro da yake cikin Trust Wallet. So nan kuma za ka ga in ka yi referring ɗin mutane za ka ga reward ɗinka yana shigowa ta nan ne, ga inda zai dinga zama. Shi ma za ka iya yin withdrawing ɗin shi a lokacin da ka ga dama. A nan kuma za ka iya shiga Telegram group ɗinsu ka ga dukkanin abubuwan da ke tafiya. Ga contract ɗinsu, sa'an nan ga information, dukkanin abin da kake buƙata za ka gani. Tsarin referring kuma akwai level 1, wanda suka yi register da wannan link ɗin naka za ka samu 5% akan duk abin da suka investing. 2%, 3% a level 2 ɗinka kenan, waɗanda suka yi register da level 1 ɗinka za ka samu 3% na abin da suka yi investing. Wanda level 3 ɗinka zai baka 2%, waɗanda suka yi register a ƙasan level 2 ɗinka kenan za su baka 2% na duk abin da ka yi investing. Wanda level 4 ɗinka zai baka 1% na dukkanin abin da suka yi investing, wanda suka yi register a ƙasan level 3 ɗinka. When level 5 zai baka 0.5%. So wannan shine tsarin referring ɗin daga level 1 to 5 ne. So in ka yi referring ɗin mutane za ka iya samun ƙarin reward a cikin wannan. Gaskiya wannan ni ban taɓa ganin website da suke investing da ake farming ake samun riba kamar wannan ba. Za ka iya samun BNB ɗinka a cikin kwanciyar hankali. Iyaka adadin abin da kake so za ka samu. Yanayin abin da ka investing, yanayin abin da za ka samu. A barshi ka investing na $100 a cikin wannan shine 0.19 na BNB. 0.19 na BNB shine zai baka almost $100. So a 30 days za ka iya samun $150 riba banda wanda ka investing. Za ka iya samun $150. Yanzu misali in muka ce 0.19, ka gani kana da 0, kana da 0.44 in 30 days. Kana da 0.4446. Ka je ka buga ka ga nawa ne zai baka. Wajen wannan yana ɗaukan almost $300 ne kuma abin da ya fi haka. Abin da za ka samu kenan a 30 days. So gaskiya wannan duk wani mai kasuwancin crypto zai iya yin wannan domin samun maƙudan riba. So wannan kuma bugu da ƙari shine suna ba da airdrop na coins ɗinsu wanda suka fitar da shi mai suna Jet. Coins ɗin nan suna ba da airdrop ɗin shi yanzu haka, wanda shi ma zan nuna mana yadda za mu yi. Wannan shine abin da ake yi game da investing kenan. So shi kuma airdrop da mun zo kuma shi ma ka taɓa link ɗin shi ma wanda zan ajiye link ɗin a description da kuma Telegram group. Shi kuma idan ka shiga ga yanda zai nuna maka nan. Ga website ɗin nan. Wannan shine website ɗin. Shi ma za ka ɗauki link ɗin ne da zan ajiye ma ka kai shi kan DApp ɗinka. Idan ka kai shi DApp ɗinka ka shiga, to direct zai kawo ka wannan website ɗin. Gashi nan claim airdrop 500 Djed, 500,000 Djed za ka samu idan ka yi claiming. So da ka yi claiming kuma, kaga ya nuna cewa ban sa shi a DApp ɗina ba kenan. Inda na kai shi DApp shine zai tafi, kuma za ka ga baya wuce a cire maka Smart Chain 0.18, 0.18 abin da za a cire maka, wanda ba shi da yawa. So za ka samu wannan 500,000 na token ɗin nasu wanda za su yi launching ɗin shi insha Allahu, kuma za a samu reward sosai. Idan kuma pre-sale za ka shiga, gashi nan za ka ba su 0.01 na BNB, inda za su baka Djed ɗinsu, token Djed guda biliyan 1. In ka ba su 10 BNB za su baka, gashi nan, adadi mai yawa. So wannan shine inda za ka yi claiming airdrop. Sa'an nan kuma za ka iya yin referring ɗin mutane shi ma ta ɓangaren wannan airdrop ɗin. Gashi nan tunda suka ce "Refer and get 50% of all claiming and 100% of all buying." Ma'ana idan kai referring ɗin mutane, in yayi claiming da link ɗinka, za ka samu 50%. Idan kuma saya ya yi, ma'ana ya yi pre-sale ne da ya shiga pre-sale ne da link ɗinka, so za ka samu 100% na abin da ya saya. So kaga wannan shi ma wani reward ne na daban. Kar ka damu da 18.18 ɗin nan da za a cire maka, a nan za ka iya mayar da shi har da ƙari ma. So yanda za ka yi shine zan ajiye maka contract address na wannan token ɗin wanda za ka ɗauka ka je Trust Wallet ɗinka ka buɗe yadda ka san ana buɗe coins. Bayan ka buɗe shi ka yi claiming, za ka ga adadin abin da ka samu ya appearing a wajen. So sai ka shiga receipt na wannan token ɗin da ka buɗe. Idan ka shiga receipt, sai ka ɗauko wallet address na wannan token na Djed ɗin nan da ka ɗauka, sai ka zo nan ka dawo ka shiga wannan website ɗin da ka buɗe a DApp ɗinka, ka yi abin da za ka yi, claiming ɗin da za ka yi, sai ka zo ga shi nan your BEP20 address, sai ka yi pasting ɗin shi a nan. Da ka yi pasting ɗin shi a nan, sai ka zo ka taɓa get refer link. Da ka taɓa get refer link, shikenan kawai za ka ga ya fito maka a ƙasa cewa ka yi copy. Da ka yi copy, to abin da ka yi copy shine za ka yi pasting ka tura wa mutane, ta inda idan sun yi register za ka samu wannan reward ɗin da suka ce ana samu. So gashi nan suka ce maka airdrop and sell drop started from January 4. Kaga tun daga yau kenan zai fara, sa'annan kuma will end February 5. Kaga wata ɗaya zai yi ana yin wannan pre-sale ɗin. So ka yi ƙoƙari domin yanayin farkon shiganka, yanayin ƙarancin abin da za a cire ma. Yanzu nan da kwana 10 in ka shiga za ka samu, in kai airdrop ɗin za a iya cire maka 0.30, irin 0.40, something like that. So amma a yanzu 0.18 kawai za a cire ma. Sa'an nan kuma suka ce BNB Djed will list on PancakeSwap on February 5. Ranar da suka gama pre-sale ɗin nan, sa'an nan kuma ranar za su listing ɗin shi a PancakeSwap. Za su listing ɗin shi a PancakeSwap. All suka ce a ranar kuma duka za su sanya abin da aka saida na wannan token ɗin, za su sanya shi a matsayin liquidity a cikin PancakeSwap, ta inda za ka iya swapping coin ɗinka ka karɓi BNB ko ka karɓi USDT. So wannan shine abin da suke tafiya. Za ka iya yin claiming, za ka iya samun reward ko da so nawa ne za ka iya yin claiming. Don yanzu haka ni na yi claiming ya kai so nawa ma wanda na samu da yawa. So kai ma za ka iya yin claiming. Allah ya ba mu sa'a. Idan yau ka fara ziyartar channel ɗin nan, ka daure ka danna mana alamar subscribe. Sa'an nan kuma idan wannan bidiyo ya burge ka, ka danna min alamar like. Idan kuma bai burge ka ba, za ka iya fecewa. Na gode.